اتبعه وسن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت ولي في الدنيا، توفني مسلما وألحقني بالصالحين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا بالياس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدر مقدار اللازم. أما بعد، a jiya mun tsaya a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, اهدنا الصراط المستقيم، إياك نعبد وإياك نستعين. Yau za mu tashi اهدنا الصراط المستقيم haka صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. To alhamdulillah, ai haƙuri, ƙarancin lokaci, ban fara da wuri ba, kuma yau Juma'a muna da zikirin Juma'a nan da ƙarfe 6, to za mu kuma gaggauta. Yau nake ƙara sanin cewa yau muna 7 ga watan azumi, so ya kamata a ce mun gaggauta fita a Fatiha mun shiga Bakara, duk da dai na ce kada mu gaggawa, amma dai yau kan insha Allah za mu gaggawan saboda mu dan samu riskuwa ga wasu abubuwan da nake son mu riska kafin azumin ya wuce mu. Kafin je ga fassara, akwai cikin waɗanda suke bibiyan karatu daga nisa, wani ya yi min magana ya ce karatun jiya ya ji na ce an raba Ƙur'ani a Fatiha gida biyu, kuma gashi sai da na tashi faɗa sai na ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, wanda da ya fi karatuna na farko na ce zan karanta Fatiha da bismillah nake yi, to kenan na tashi a kauli na cewa ba da bismillah nake yi. Ta jiya an lura na ce alhamdulillahi rabbil alamin, ban lissafa bismillahir rahmanir rahim. Haka ne, wannan kuskure ne daga gare ni, amma amsar da nake bashi, Allah ya sa ya kalli na wannan rana, shine ya kalli Ƙur'anin da ke hannunsa, kowane irin Ƙur'ani ne, ban ɗauke masa ba. In ya duba Ƙur'anin, ko a Ƙur'ani a kowace sura za ka ga bismillahir rahmanir rahim daban a sama ko, amma ban da Fatiha. Ita bismillahir rahmanir rahim ɗinta ana rubuta za ka za sa mata 1, za ga an lissafa ta cikin ayoyi. Haka ne, har waɗanda ba su yadda ba bismillah na cikin Fatiha ba, su ma sun faɗi bismillah aya ɗaya suke cewa, ayan farko bismillahir rahmanir rahim. Kenan in ni ban karanta bismillah ba, kaka biye ta ni, kaka tunanin cewa ni abin da na yi daban ko abin da na faɗa daban, abin da na aikata daban. Ta yi ma hakan ne. Marhaba da zuwa muqaddam, barka da zuwa. Ta yi ma hakan ne. To ai ba abin da ne za ya zama hujja a gare ka ba, abin da na faɗa in dai da dalili shine zai zama hujja. Allah ya sa mun fahimta. Kakka biye aiki na, ka biye abin da na faɗa, in dai abin da na faɗa gaskiya ne ka aiki da shi, kakka bi abin da ni na yi. Wannan shine, ba kuma a Fatiha ba, ma a koma menene. Allah ya fishe mu. Allah subhanahu wataala ya ce ihdinas siratal mustaqim. Bayan yanzu can ka ce Allah kake neman ya taimake ka, ka tabbatar masa da rububiyya, to sai ka ce ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya wacce take madaidaiciya. Allah ya sa mun gane. Ka shiryar da mu, ka ce hanya wacce take madaidaiciya. Wannan malamai da kuma sahabbai kowa na da nashi aqwal din na ma'anar wannan ayan, amma in muka zo muka tattaru za mu gane duk sun zo sun tattaru ne a ina? A guri ɗaya. Allah ya sa mun fahimta.
Duk sun tattari ne a wuri ɗaya. An samu hadisi daga Sa'id, shine Mukhtar Ta'i, inji Ibn Kasir, daga ɗan uwansa Al-Haris Awar, daga Haris Awar ɗin shi kuma daga Ali bin Abi Talib, Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce siratal mustaqim kitabullah. Abinda ake nufi da hanya madaidaiciya shine Alqur'ani mai girma. An ji wannan fassarar ko? Wa kazalika rawu Ibn Jarir, haka Ibn Jarir shi ma ya ruwaita. An fahimta? Min hadisi Hamzat bin Habib Zayati wa qad taqaddama fi fadail al-Qur'an. Yace haka aka ruwaita daga Hamza bin Zayati, da Tirmidhi ya ruwaici irin wannan hadisin na Awar da makamancinsa. Yace kuma ihdina siratal mustaqim, abinda ake nufi Allah ka shirar da mu hanya madaidaiciya shine ai Allah ka nuna mana tafarkin Alqur'ani. An fahimci wannan fasarar na farko? Sai ya ce fasara na biyu, ya ce abinda ake nufi da siratal mustaqim, hanya madaidaiciya, shine musulunci. Wakila wal islam, aka ce shine musulunci. Qala Dahak, ya ce Dahak ya ce daga Ibn Abbas, ya ce Jibrilu ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Qul ya Muhammad, ihdina siratal mustaqim." Kace ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya shiryar da ni hanya madaidaiciya. Yaqulu alhamdu tariqul hadi wa huwa dinullahi allazi la iwjaj fi, shine ka shiryar da mu hanyar da ba karkacewa a ciki. Wannan hanya ita ke ake cewa hanya madaidaiciya. Wannan ruwaya kun ga ta nuna cewa kenan abin da ake nufi da hanya madaidaiciya shine Islama. Mun samu ra'ayi nawa? Na farko ya ce Alqur'ani, na biyu ya ce musulunci, sai ya ce shi kuma na uku annahu Qayyim an Jabir ihdina siratal mustaqim qala huwa al-islam. Shi ma yana goyon bayan wancan kaulin ne cewa musulunci ita ce ihdina siratal mustaqim din. Mujahid kuma yace ihdina siratal mustaqim qala al-haqq wa hadha ashmala wala munafati bainahu wa bain ma taqaddam. Yace abinda ake nufi kawai da hanya madaidaiciya shine kawai gaskiya, Allah ka shirar da mu hanyar gaskiya. Wannan ita ce ra'ayi na Mujahid, wani ɗaya ne daga cikin wanda suka kware a wurin fassara Alqur'ani. To sai mu faɗi ma'ana ta ƙarshe, ita ce faɗin Abi Wa'il, Ibn Abi Wa'il, Ibn Abi Hatim afwan, da kuma Abi Wa'il din na'am. Yace ma'anar ihdinas siratal mustaqim, abinda ake nufi da Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, sai ya ce ai abinda ake nufi shine Annabi Muhammadu. Allah ya sa an fahimta. Ya ce kuma mun samu wannan magana sai muka je Abul Ali, afwan, mun samu wannan magana sai muka je muka samu Hassan, Sayyidina Hassan, wato jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, dan Sayyidina Ali. Muka ce ga abin da Abul Aliya ya ce, ya ce wai fassaran ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirar da mu tafarki Annabi Muhammadu, wai tafarki Annabi ne shine ihdinas siratal mustaqim. Sai Sayyidina Hassan ya ce sadaka Abul Aliya wa nasaha, abinda Abul Aliya ya faɗa gaskiya ya faɗa kuma ya muku nasiha. Allah ya sa an fahimta. To wannan aqwal ɗin guda nawa? Hudu ko biyar. Na farko ya ce Alqur'ani, na biyu ya ce musulunci, na uku ya ce gaskiya. In muka ce gaskiya yana nufin irrespective of religion, ba wani bambanci tsakanin ko musulunci ne ko ba musulunci, dan gaskiya ana samun ta ko ina ko yawwa. Na uku ya ce gaskiya ko, sai na hudun ya ce Annabi Muhammadu. To wanne ne ya fi kama da gaskiyan? Sallallahu alaihi wasallam. Yau kai saurin gane ansan. Eh, waye ya zo da musuluncin? Waye musuluncin? Da ake gane musuluncin? In ka cire Annabi kana da musulunci? Ashe shi ne shirya. Na biyu suka ce Qur'ani ko? Wa aka sauka wa Qur'anin? Da wa Qur'anin take magana? Da wa aka san Qur'anin? Wa ya karanta Qur'anin?
Me Qur'anin take faɗa? Ashe shi ne kenan. An tambayi sai da Aisha, aka ce, wai yaya halin mijinki yake, yaya halin sayyidina Rasulullahi yake? Ta ce hulku alqur'an. Ta ce halin shi alqur'ani. Kana son ka gane annabi, to qur'ani ne shi gaba ɗaya. Kaga dai an dawo gidan jiya ko? Na uku suka ce ne gaskiya ko? Waye gaskiya? Wa aka sani da gaskiya? In ana son a gane gaskiya, da wa ake awo da gaskiya? Waye bai taɓa karya ba sai gaskiya? Sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan shi ne dai shari'a ko? Kuma gashi nan shehina Maulana Abubakar da ya zo zai fassara mana Salatul Fati, sai ce nasirul haqqi bil haqqi wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Haka Allah ya faɗa da kanshi cewa lalle kai ya Muhammad kana shiryarwa zuwa ga tafarkin gaskiya. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiryarwa zuwa ga tafarkin ne gaskiya. Ashe shine shari'a ta hakika, sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya kauce Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba shi ba shari'a. Yayi gabas, shari'a ta yi yamma. Allah ya samu fahimta. Annabi shine shari'a, shine siratal mustaqim. To ya akai kana son ka samu siratal mustaqima? Da Allah a dinga question dina lokaci kada yau Juma'a. Ya akai kana son siratal mustaqima kuma kauce Annabi ka samu? Zai yiwu? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko ka yi da'awan kana bin shi, in ba ka son shi, ƙarya kake. Ko ka yi da'awan kana son shi, in ba ka bin shi, ƙarya kake. Sai duka bin sun haɗu. Fa kullu muhibbin fal habibu lahu hasbu. Dukkan masoyi, masoyi shi ya isar mashi, ko ba haka bane? Ai ba ƙarya bane in ka ji mutum yana cewa in ya ga masoyiyar shi ya daina jin yunwa, ya ji ya ƙoshi. Ba ƙarya bane. Sai daga baya ne in ya barta ko kuma sun saba sun zauna tare, sai fara yunwan ta dawo. Amma ba ƙarya bane. A haka kuma inda bai ganta ba ya ji tana cikin wani halin, sai ƙara mantawa da yunwan, zai manta da cikin shi ko? Gaskiya ne. Fa kullu habibin fal habibu lahu hasbu. Annabi sallallahu alaihi wasallama, in kana son shi, to dole sai ka bi shi. Wannan ke nuna lalle da gaske kana son shi. In kuma kana bin shi, dole sai ka so shi. Wannan ke nuna cewa lalle kana bin shi. Amma kai da awan kai dan sunna ne, in aka ce ana son Annabi ka ce ƙarya ne, ana da son Annabi ka ce a'a, kai baka cikin bid'a ne, ƙarya kake. Haka kai ma kana da awan kana son shi, an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai shan ruwa a tsaye, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kaza yana kaza, ka ce a'a, wannan ne yan wayancan ɓangaren ne, a to kai ma ƙarya kake. Sai ka zamo da gaske kake son Annabi, kai koyi da shi. Da kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin sahihin hadisi yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yakunu hawahu taba'an lima ji'tu bih. Babu ɗayan ku da zai zama imaninsa ya inganta har sai ya zama son zuciyar shi, hawa wato son zuciya, ya wishes na shi, abinda zaka just you wish. An san abinda Bature ke cewa wish ko desire, har desire ɗinka ya zamo taba'an lima ji'tu bihi, koyi kake da abin da na zo da shi, koyi da ni ne. Abinda duk kaji kana so, to yayi rhyming da abin da nake so ne. Allah ya saka shi Maulana Sheikh Ibrahim da alkhairi, da ya zo duk ya koya mana irin wannan. Allah ya ji kan Shehu Usman dan Fodiyo Mujaddadi, kafin ya zo ya tarar da ƙasar mu haka mun yi nisa a musulunci, mun yi nisa a san manzon Allah, amma da ya zo sai ya ƙara jaddada sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mu. Sai ya yaƙi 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 sarakuna, ya yaƙi malamai, ba wai dan ya kafa ba addini ya zo wai ya ƙara shahadantarwa bai, akwai maguzanci hakan gaskiya ne, amma ko kafin nan shekara 1000 kafin Shehu Usman ya zo ya yi ijtihadi akwai musulunci a Najeriya. A nan kasan mu ma, a ƙasar Nufe shekara 700 ba, shekara 1000 akwai musulunci a nan Neja. Ba ana maganar su kuma Kano su Maiduguri ba, wanda tun da ma su Maiduguri ta wurin ma musuluncin ta fara shigowa Najeriya, ba ta su ake ba. Mu nan muna da su da Abdurrahman Zaiti a nan Bidda shekara 700 da ya wuce. Manyan waliyai wanda an ce da haka suke nuna gabas, ce ina alƙibla, suka ce gashi can, kawai sai Ka'aba ta buɗe. Ana Bidda ana ganin Ka'aba. To akwai irinsu irinsu waɗanda kuma alhamdulillah, Allah ba mu albarkar su dai. To a taƙaice sai kai koyi da Annabi. Da Shehu Ibrahim ya zo sai ya ce mana to ai sai iza sara khairun nasu kullum na maimaita sirtu wara'ahu wa in khallahum. Ce kuna son ku gane da ake sa Annabi, to waya ku so in koya muku. Sai ya zamo yana ado, yana kwalliya irin na manzan Allah, komai shi ya zama koyin shi koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ke nuna soyayya. To a taƙaice, inna siratal mustaqim, hanya madaidaiciya, ita ce hanya da Annabi sallallahu, koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A gurguje sai aya ta gaba ta ce me? Siratal ladina an'amta alaihim. Allah, hanyar da zaka koyar da mu mai kakkiya shine an yi karatun sirata ɗin da sadun a rubuce kamar da muka gani, an yi karatun shi kuma da sinin, shine sirata ko surata ko sirata, duka an yi karatun su da haka. Siratal lazina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai wa ni'ima, ko ghairil maghdubi, ba wanda kai fushi da su ba, wala ba alaihim, a kai kansu, wala dhalina, ko waɗanda suke batattu ba, wato ba hanyar Yahudu ko Nasara ba. An fahimta? To suwaye da aka nima su suwaye? Allah, suwaye kama nima? Kamar mun tambayi Allah, to suwaye? Kuma wannan ke fasara na siratal lazina an'amta, inna siratal mustaqim ba. Ba yanzu ya ce siratal lazina an'amta alaihim ba? Wancan siratal mustaqim din ai ga wata aya can ya ce mana wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Ya Muhammadu, lalle kana shiryarwa zuwa ga tafarki mai nagarta. Ko kaga ai Allah ma ya ga mana annabi Muhammadu ne ko da nassin Alqur'ani. To sai kuma gashi a gaba sai ya ƙara ce mana siratal ladzina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai wa nema. Su waye Allah ne ne wa nema? Sai muka ci can yana ce mana ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sadaqa Allahu al-azim. Su ne waɗannan da suka kasance annabawa, siddiƙai da shuhada. Allah ya sa an fahimta. Waɗannan su ne Allah ya wa ni'ima da kuma salihan bayi, mutanen kirki. Ana fahimta? Suwaye waɗannan annabawa dai mun san su ko? Su ne tun daga Annabi Adam har zuwa ƙarshen annabawa sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a shari'a kenan. In kuma a hakika ne sai mu ce tun daga annabi Muhammadu har zuwa kan annabi Muhammadu. Hakika kenan ko? Aka ce farko annabawa a shari'a annabi Adam, a hakika annabi Muhammadu. Hadisi ya tabbata cewa ya zo annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuntu nabiyyan wa arifan bi nubuwati wa Adamu bainal ma'i wa tin. A wani hadisin kuma wa Adamu bainar ruhi wal jasad. Na kasance wannan hadisin na ƙarshen gada na faɗa Adam bainal ruhi wal jasad shi ya fi ƙarfi. Hadisi ne yana nan a cikin littattafan hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni annabin Allah ne, na san kuma ni annabin Allah ne tun Adamu yana tsakanin rai, jikinsa na tsakanin rai da jiki, ma'ana tun ba a hura ma Adamu rai ba. Kaka ce ai yan ɗariƙun nan ne suke cewa wai akwai annabi kafin annabin ne ya faɗa. A wani hadisin ya ce wa Adamu bainal ma'i wa ɗin, tun kafin ma a kwaɓa ƙasan da za a halicci Adamu, ya ce nake ni annabi kuma na san ni annabi ne, in ji annabi Muhammadu. To kaga kenan akwai hadisin Jabir kuma mata kuntu nabiyya, shine ina ga hadisin da ya ta gangaro ko Jabir ya tambaye shi annabi wai yaushe ka zama annabi yaushe?
Sai ce na zama annabi tun Adamu yana tsakanin ruwa da yamma, ko kuma tun Adamu yana tsakanin rai da ƙasa. Shi ba a wura masa rai, yana nan sandar sandar skeleton na nan, ni nake annabi kuma na san ni annabi ne, sallallahu alaihi wasallam. Kuma ai da za mu je naƙaliya bayan wannan abin da yake hadisi, sai mu ji Alƙur'ani yana faɗa mana: alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam naj'al kaidahum fi tadlil, ko wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Wazkur fi kitabi. Haka wai shin baka gani ba ne yadda muka yi da ashabil fil? Da annaba ke ba, kuma an yi ashabil fil kafin a haife shi a shari'a ko? Wayannan runduna Abrahata da suka zo za su rusa Ka'aba, lokacin haifa annabi ne? Amma Allah ya ce alam tara kaifa, shin baka ga lokacin yadda muka yi ba ne? Baka ga yadda Allah na kuskure ne? Allah na kuskuren lissafi ne? Ya san da wa yake yi, shi ma wanda ake da shi ya san da shi ake yi. To don haka sai mu ce irin wannan muhaɗaba ta yi kama da tabbatar wancan hadisin cewa annabi ya kasance annabi tun Adam yana tsakanin ruwa da yamma. Wallahu alam. To a gurguje, allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, akwai annabawa wanda Allah ya ni'ima. Sai wa? Sai siddiqin ko? Akwai siddiqai a ciki wanda muka sani a cikin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga ciki ya fi shahara, afwan, shine wa? Siddiqai. Muka ce siddiqai, waye siddiqu din? Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sayyidina Abubakar yana cikin siddiqan al'umman manzon Allah. Yana cikin siddiqan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su siddiqai su ne suke kusa da martaban annabawa. Allah ya sa mun fahimta. Siddiqai su ne suke kusa da martaba annabawa, daga annabawa sai su. Allah ya sa mun gane. To shi Abubakar yana daga cikin siddiquna. An fahimta? To Allah ya ce su ne waɗanda ne na nema. Amma sai na Abubakar ne kadai siddiqi? A akwai su da yawa. Jiya ma na faɗi wani siddiqin guda ɗaya ko? Muna nan za mu faɗi duk da yawan su, kusan za mu ce ma dukkan su kula fa'ur rashidu na siddiqai ne ko? Akwai ba kuma sun ƙare ba ne, kara wannan zamanin ta yuyu a iya samun siddiƙai. An fahimta? Ta yuyu a iya samun siddiƙai. Amma mahallin shahidi ɗin, wasu suna ganin cewa martaban annabawa maza kawai suke hawa, to siddiƙai ma maza ne kawai suke hawa. Saboda aka ce fa siddiƙi yana gaba da duk wani matsayi da kasan ana kira na wilaya, ma'ana a ce wannan waliyi ne, gausi ne, kuɗi ne, wane ne, siddiƙanci kuma yana gaba da shi. An fahimta? Amma da na ce ba ana iya samu har wannan lokacin, ba na buɗe ƙofa ba ne kowa ma ya ce shi ma siddiƙi ne. Yawwa, san mutanen mu da da'awa, ko matsayin mumini bai tsallake ba. Da aka ba shi amanan miliyan 2 ko 3, kafin ka dawo ka ji an taɓa, amma yana ta fama da musuluncin shi, yana ta cewa wai shi yanzu wali ne. Ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai, ka yi ƙoƙari ka yaƙi imani, ka yaƙi zuciyarka, ka mu sami istiqama. An fahimta? To mata suna hawa siddiƙanci, shine mahallin shahidin da nake sani. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Alqur'ani yayi kai cewa wa ummuhu siddiqa. Waye wannan?
Nana Maryama wa ummuhu siddiqa, wato uwar Annabi Isa alayhi salatu wassalam, Allah ya ce tana dab da matsayin annabta. Maryamu kenan. Sai sa har yau malamai sun kasa gane menene cikin sunan Maryamu har yau. Dan a cikin ikon Allah, kun san kowane suna an ce mutum na cin albarkacin sunansa ko? In za ka tara Maryamoma 10, na yi gwaranci ko na ce Maryamoma, Maryam, Maryam, Maryam 10, to da ƙyar ka samu biyar lalatattu. Ku gwada ku testing, ku gwada ku testing. Haka in za ka tara Amina, Amina, Amina 10, da ƙyar ka samu Amina lalatacciya, ka samu biyar lalatattu. An fahimta? Ko a cikin yayanka ne sai kaga sun bambanta da sauran. A lura da kyau, a lura da kyau. Haka kuma kana da 'ya'ya, aka ce kana da 'ya'ya daban-daban, kana da Aisha, sai kaga nata brilliant IQ nata ya fi na sauran, sai kaga ta bambanta da su. Kowa na cin albarkacin sunansa. An fahimta? To Maryama tana daga cikin siddiƙai. Wannan yake tuna min da wani abin ibra, wani abin lura da ya kamata duka mu lura. A nan kun ga Allah subhanahu wataala ya ce waɗanda Allah ya wa ni'ima ko? To da yawan mu sai mu ga cewa kamar a talakawa ne suka fi samun waɗannan garabasa. To haka ya kamata da ya zama talaka ya fi kowa sanin Allah, ya fi kowa bautan Allah. To amma ban da talakawan zamanin mu. In kana son ka kasalallen mutum wanda bai damu da ibada ba, to ba kamar talakan naji talakan mu. Kana son ka ga ainihin zamba da cuta da menene, ba kamar mu da duk da haka. To kada mu yadda ka sha wahala a duniya, ka je lahira ka sha wahala. In mutum ya yi haka ya taɓe. Wai kana zaune mai kuɗi ya fi ka ibada, mai kuɗi ya fi ka san Allah? Kai ba ka da nahawu, ba ka da na'awo, an shiga uku. Ba tajwidi, ba tauhidi. Na an yi asara. Dan Allah mu dage mu bauta Allah da gaske. Wannan ke tuna min da nake cewa akwai siddiƙai a maza, a mata. Na haɗu da wata mata tun lokacin ina har yanzu almajirin ne ni, wato ina tashin balagan almajirci, bari yi amfani da wannan kalmar. To farko yarantan almajirci sosai, duk da har yanzu yaro ne. Abin da ya bani mamaki da ita, mace ce, sai kaka yaudari kanka kana ganin cewa wai kai namiji ne, ba wata mace ta kai ka jan carbi ko iya ibada ko. Wallahi mace ce. Abin da zai baka mamaki da ita shine ce mun take idan dare yayi kafin ta kwanta, an ta gama sallar isha'i, to ba za ta kwanta ba sai ta hailala 24,000. Ba ta kwanta ba sai ta hailala 24,000, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, 24,000. Idan ta tashi da safe, in ta gama lazumin safe kuma kafin ta tashi akan da dumanta ko busunta, sai ta yi la ilaha illallah 22,000, to 12,000 afwan. Ban san ko yanzu saboda tsufa ba ta daina, amma har wata rana na je gidanta na ganta da talbi, ce kai hajiya, talbin na ya bani sha'a. Kun ji ma sunan ta hajiya, dan ka gane ba malama bace, amma wurin ibadan Allah ba sauƙi. Hajiya, ina son talbin. Ce kai, gashi yanzu aka kawo min ku daga gari kaza, yanzu na gama hailala da shi. Na ce hailala kika yi da shi? To yayi, Allah ya karɓa. Nawa aka yi? Ta ce 12 mana. Dan ce 12, ka kai zamanin wai ai ƙwaya 12, 12,000. Da ni da kai guda dubu nawa muke a sati yanzu? Har yanzu kila hailalan Ramadana ma baka cika 70,000 nan ba. Ita kuma duk juma'a sai an yi 70,000. Zama ɗaya fa, zama ɗaya, mace ce. Kuma alal istishhad, Duk da waccan da wannan kuma da nake maganar Maryama, sai na tuna an yi wata mata Maryam, wanda na faɗi sunanta kowa ma santa, ko da ke ba ɓoye abu yanzu ta rasu. Wata Maryam matan tsohon shugaban ƙasa. Wata rana muna tare da ita, duk wanda ya santa in kuna harka ga ta ɗan riƙe, akwai ɗan ƙaramin calbi take rikiya. To bayan rasuwanta sai Allah ya haɗa ni da wani babban shehi, mutumin ta ne shi ma, Shehu Muhammad Alhadi. Sai muke fira, sai nake cewa kai, akwai wani abin da ke burge ni da Hajiya mama, muna ce da ita mama. Abin da ke burge ni da mama, ta zauna za a ganta kullum cikin calbinta, musamman in ta lura kun fiye surutu, kawai sai ta kawo calbinta tana, ban san me take ja ba. Sai ce min wa wacce ce a a a a. Sai ya fara gaya min yanayin bautanta. Da ya fara gaya min, kamar zan ce kaiwa ne anya kuwa, saboda wanda muke magana fa matan shugaban kasa ne. Kun ga dai mu da muka san su, ai muna ganin komai Allah ya ba su. Sai na ce to me? Sai ce min ai shine sirrin dalilin da yasa ta kai zikirin Juma'a. Duk wanda ya san gidan baban gida lokacin tana raye ya san ana zikirin Juma'a a gidan baban gida, zakirai suna zuwa su yi zikiri. Shi ai ta ce sirrin zikirin Juma'a na gida, in ta zo kawai tana son ta ji ana kiran Allah, la ilaha illallah, ana yi, sai ta fito ta zauna can bakin falo kawai tana amsa zikiri. To sai mahallin shahidin inda nake son kai ku, sai firan mu ya kai fira, sai ke cewa ai wani labarin ma ba za ka ji ba sai ka je wurin limamin Gwada. Sai na ce kuwa ai ni labarin nan bai kare ba ko sai na je gunsa. Takanas ta Kano na kira liman, yana nan a raye. Wannan magana da nake mutum zai iya zuwa yi istishadi. Na ce liman kana ne? Ce yana nan. Na ce insha Allah ta'ala gobe zan niko gari, zan shiga mota zan zo Gwada. Ce Allah ya kawo kaka liman, haka yake ce mun. Na ce insha Allah. Na tashi na je gurin liman, Allah ya kara masa lafiya. Na ce liman, yau fira na zo mi, amma ba firan kowa ba, firan marigayya nake son mi, fira ya Maryam. To a taƙaice uwa, kada in ja ku da tsawo. Da muka fara fira, muka fara fira, muka fara fira, wani abu guda ɗaya muhallin shahidin da nake son gaya muku shine, sai ya ce a shekaran ƙarshe da za ta je hajji ta nemi abokin rakiya babu. Mun san dai dukkanmu da ni da kai da sauran yan uwa talakawa iri na anan duka dai aka ce mu je haji dai, ai da gudu za mu cire passport mu je ko. To ya ce Hajiya Maryam ta nemi abokan rakiya, wato mata da za su raka ta ta je aikin haji, wallahi ta rasa. Ya ce ka san dalili? Na ce akan wakalla sai ka faɗa. Ta ce duk wanda ya san ta wai ba zai iya bin ta hajji dan ya je ya bauta ba, don wallahi sai ta gajiyar da shi. La ilaha illallah. Mutum na son ya je haji, amma in ya tuna bautan da zai a ƙarƙashin ta, wallahi sai ya gudu. Sai da ya zo yana bincike, da ta gaya masa, sai ya ce to ya san abin da zai yi. Sai ya kira wasu mata, sai ya ce to yanzu abin da za a, hajiya, in kika je ga dabara, mutane biyu su bi ki, ki je ki bautar ki, su raka ki bautar ki yau, gobe ba su za su je ba, wasu su je. Da in aka ce kowa sai ya bi ki, kuma aka ce kowa sai ya yi bautan da zaki, to gaskiya ba wanda zai bi ki. Wai in ita ce duk sallan nan biyar sai kun yi shi a haram, kuma an ji an dinga dawafi kenan. Ta ce wai bata samu ta bar ta bar ka bata bar Ka'aba a Mina ba, ta zo ta same shi a nan, ba za ta bar shi kuma ta wuce ba. Kaɗan abin da zan iya tunawa kenan. Amma cikin ikon Allah da muke magana da shi, ce mai ne wallahi sai na yi recording, kuma alhamdulillah ban manta na yi recording duka conversation ɗin mu na aji. Wannan mace ce kowace za ga Allah ya bata duniya a zahiri. To ina kai da ni muna maza, sannan kuma ba mu da ko sisi a account, babu a banki, babu a bankare, ka zauna kana bacci ka habawa. Ihdinas siratal mustaqim. Mata, mu kama Allah da gaske. Akwai mata waɗanda suke wallahi mazaje ne, akwai mata waɗanda suke mazaje ne. Lokaci ya riga ya ja, saura minti 5 a gurguje saboda zikirin Juma'a. Akwai har ila yau fahimta da wasu suka yi jiya, na yi magana still akan maganar arziki.
Ce ai to mu ba ma san arzikin ne, mun ce mai bauta dan Allah, sai ke ganin kamar na ce laifi ne. Ai ba na ce laifi ba ne. Kowa mutum na ce wanda ya yi bautansa dan kuɗi ko dan arziki ba matsala ba ne. Akwai abin da nake so, notion nake so in clear shi ne, ka daina bauta don kuɗi, ka yi ma don dukiya. An fahimta? Akwai bambanci tsakanin kuɗi da dukiya, ko arziki da dukiya har ila yau. Arziki da kuɗi abubuwa ne masu kama da juna. In ka yi sai Allah ya baka, dan dai 1000, 2000 da za ka kashe za ka ta samu, ko 5000, 10,000. An fahimta? Wannan duk arziki ne. Abin da ake nufi arziki shine abin da zaka ci, ka sha, ka sa sutura, shine kawai. Amma ka ce dukiya, to ka ci, ka sa, ka kuma tara, ka ajiye, shikenan. To sai ka ta yi ka ta roƙon Allah dukiyar ya baka. Amwal kenan. Ka roƙi Allah arziki, ka roƙe shi amwal, dukiya, malu ko ya ce malu je Laraba, to ka roƙe shi dukiya. To muna amfani da wannan Juma'a, muna tawassuli da wannan rana da take 7 ga azumin mu. Allah kai mana arziki. Allah muna roƙonka kai mana arziki. Allah kai mana arzikin da tafi ƙarfin buƙatunmu, tafi ƙarfin buƙatun yan uwanmu. Allah, arzikin nan in tana sama ne, Allah ka saukar mana da ita. Allah, arzikin nan in tana ƙasa ne, Allah ka bubbugo mana da ita. Allah, arzikin nan in tana nisa ne, Allah ka matso mana da ita kusa. Allah, arzikin nan in tana kusa ne, Allah ka tabbatar da ita a hannunmu. Allah, arzikin nan in ka tabbata a hannunmu ta yi karanci ne yasa ba ma ganin ta, Allah ka yalwata ta ta zama mai yawa. Allah, arzikin nan in ta haramun ce ka kaddara mana, Allah ka halartar da ita ka sa ta zama ta halal. Allah, arzikin nan in ka rubuta ma babu ita ne, kai ka ce kana goge abin da ka so ka tabbatar da abin da ka so, yamhu Allahu ma yasha wa yasbitu indahu ummul kitab. Allah ka goge mana tsiya ka tabbatar mana da arziki. Allah muna roƙon kai mana arzikin duniya, kai mana arzikin lahira. Allah muna roƙon kai mana arzikin duniya, kai mana arzikin lahira, kai mana arzikin tafi ƙarfin bukatunmu da bukatun yan uwanmu. Duk lokacin da Allah ya ma arziki, dan uwanka ya zo yana tambayan ka, sai ka ce ai daidan buƙatar ka ne, to ka zama matsiyaci ko? To Allah kai mana arzikin tafi ƙarfin bukatunmu da na dan uwanmu. Duk buƙatar da za su zo da shi, Allah ka ba mu ikon biya. Allah kai mana arzikin duniya lahira. Kar a zata ma in ba ma so ne, muna so Allah ya mana arziki, ai abu ne mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce ku roki arzikin, ku nemi kuma tsari da me? Da talauci. To Allah kai mana arzikin duniya lahira. Wannan azumi da muka kai 7, Allah ka ba mu ikon karasa cikin lafiya da imani. Dan da yawan wasu sun fara azumi da imani, wasu sai ana tsakiya imaninsu zai kare. To Allah ka kiyashe mu. Wasu sai ma an zo gargara sai su ji sun saba kawai, sai ka ji an samu zamewa kafa. To Allah ka kiyashe mu, Allah ka kiyashe mu. Allah muna tawassuli da wannan rana, saboda irin wannan lokacin Allah ke karɓan addu'a. To muna roƙon Allah, Allah karɓi addu'ar mu, ba dan ƙarancin zunubin mu, ƙarancin da'an mu da yawan zunubin mu ba, sai dan rahamar ka. Allah ka amsa, Allah ka amsa addu'o'in mu. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.